Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Ba zan iya faɗa wa mutane ainihin sunana ba na Yarima Junaid saboda mahaifiyata. Karab ƙofar ta ba da ƙara lokacin da Dija ta jingina a jikinta. Ba ta ma sani ba. Dukkansu ɗagowa suka yi suna kallonta, har da Imran wanda ya riƙe jikinsa, bakinsa duk aman jinin da ya yi a lokacin. Sun kai kusan minti 10 kowa kaman gawa. Ya daina motsi, su suna kallonta da tsoron ko ta ji abin da suka faɗa, yayin da ita kuma take musu kallon abin da suka faɗa gaskiya ne? Wani tari ne ya ƙwace wa Imran wanda hakan ya sa suka mayar da kallonsu gare shi. Gudan jini ne yake fitowa daga bakinsa yayin da yake mayar da numfashin wahala. Tsugunawa Dija ta yi a gabansa, dukkan ilahirin jikinta rawa yake yi saboda ganin yanayin da ta ga masoyin nata a ciki. Salim ne ya yi saurin cewa, "Ka daure Junaid, na ɗan lokaci kawai, bar na je na karɓo maganin. Insha Allah yanzu zan dawo, ba zan jima ba." Cikin damuwa yake maganar da tunanin halin da abokinsa yake ciki. Tsallake shi yayi har ya fita ya dawo ya kalli Dija. "Ki kula da shi, bari na je na dawo yanzu nan. Kar ki bar wajensa har sai na dawo." Ɗaga kanta ta yi, hawaye yana zuba a idonta don ba ƙaramin tsorita ta yi da yanayinsa ba. "Imran, me yake damunka? Ka ɓoye min ban sani ba." "Ba ki so sanin me yake damuna ba Dija. Alaƙar da ke tsakaninmu na so ta tafi yadda take a yanzu. Kowa a cikinmu ya ɓoye sirrinsa ga ɗayan. Ko kaɗan baya son ya sani, duk da mun san akwai sirrin. Shi yasa na san ba za ki so sanin me yake damuna ba. Me yasa zan neme ki na faɗa miki wane ne ni bayan ban san ke wace ce ba? Dan Allah kar ka ce haka, in dai abin ya kai haka, na yi alƙawarin faɗa maka abin da yake faruwa har ma na wace ce ni. Kar ka sake ɓoye min irin wannan jinyar." Kuka take haƙon yayin da shi kuma yake riƙe da ƙirjinsa. Zuwa yanzu sauran kaɗan hannunsa da ya dafe ne suka yi masa katanga da ƙasa. "Shikenan, ki daina wannan kukan haka, insha Allah babu abin da zai faru. Na yi alƙawarin faɗa miki idan ina halin da zai iya ɗaga miki hankali, ki share hawayenki." Share hawayen ta yi tare da matsowa domin taimaka masa ya zauna. Ganin yana buƙatar taimakon hakan. Saurin dakatar ta ya yi kafin hannunta ya taɓa jikinsa. "A Adija, kar ki kusanto gare ni, ke ba muharrama ta ba ce, sannan ba mu kasance jinsi ɗaya ba. Ni da ke ba, ki bari zan iya jurewa ba komai." Basar da zancensa ta yi tare da riƙo kafaɗunsa, ta gyara filon da ya jingina da shi ɗazu. Ruwa ta gani da tsumma a gefensa, da alama Salim ne ya ajiye a wajen. Ɗaukowa ta yi ta matse tare da goge masa ƙirjinsa inda duk jinin ya ɓata, har da bakinsa inda shi ma jinin ya zuba. Kallonta yake amma ko haɗa ido da shi ta ƙi, sai aikin gabanta take yi, duk da cikin ranta ka san abubuwa ne cunkushe a cikinsu. Haka ta gyara masa jikinsa tare da ɗauko rigarsa wacce ta gani a kan katifa, tare da matsowa ta saka ta ta bayansa tana jira ya saka hannayensa. Ganin bai yi ba ne ya sa ta ɗan harare shi tare da cewa, "Alaramma Imran, ni ma fa na yi karatu, na san hukuncin da yake tsakaninmu, amma ka san ko ma'aikaciyar jinya tana duba namiji a asibiti ba don komai ba sai saboda lalurin jinya da kuma babu mai taimaka masa a wajen ne. Hakan take tsakaninmu da kai. Kai marar lafiya ne, ni mai taimaka maka saboda wani baya wajen, don haka ka saki wannan ran da ka haɗe. Yana abu kamar mace, sa'a ka ci ma don kai ne, da wani ne ko kallonsa ba zan yi ba, bare ya yi min iya yi." Ta ƙarisa kalmar ƙarshen ciki-ciki tana cuna baki. Kallon ta yi tare da cewa, "Me kika ce?" "Ni ba abin da na ce, cewa ne sannu kawai." "Za ki faɗi gaskiya ko ba yanzu ba." Ya faɗa yana saka hannayensa cikin rigar. Idonta ne ya kai kan tsokar jikinsa yadda take juyawa duk sanda ya motsa jikinsa. Haka kawai ta ji wani irin abu ya jira mata a cikin zuciyarta. Sauran kawar da kanta ta yi tare da yin gyaran murya.
Zuba mata ido da kuma jikinsa wanda yanzu ya rufe shi da rigar. Ganin ya gama saka hannun nasa ne yasa ta janyo tare da ɓalle masa maɓallin rigar. Na kawo maka wani abu ne ka ci kafin ya dawo. Daga gani babu abin da ka ci tun jiya. Ba zan iya cin wani abu ba in ba magani na sha ba. Ki bari kawai, na gode. Sannu Imran, hakika nake ganin tawa rayuwar cikin cakwakiya taka har ta fi tawa ma. Me yasa kika faɗa haka? Duk da na ji abin da ka faɗa kai da Salim lokacin da maganar take dukan dodon kunnina. Ji nake kamar a mafarki nake sauraron su, amma sai na ga kaman ba kai ba yanzu. Yanzu ka fi kyau da fari akan yadda nake kallon ka. Har kin ban dariya. Kina da surutu Dija, wasa wasa. In ban da abinki da haka nake fita, ai da yanzu an gane ni ko? Ko ba kya ganin ina kama da su Jalal da Mubarak? Har ma da mahaifiyata a haka. Eh, na gani kam. Don in ba a nan ɗakin na ganka ba, ba zan gane ka ba ni ma sosai. Amma fa ni zan gane ka. Ke ta daban ce Dija. Ina ji a jikina. Ke ma kin fi kyau yanzu a kan sadda nake ganin ki. Kai ka kalli hakan. Amma ni babu abin da na shafa. Kai ne dai ka shafa. Suna cikin hirar ne Salim ya shigo ɗakin ɗauke da kullun magani da kuma gwangwanin madara a hannunsa. Zubawa ya yi a kofi tare da juya madarar a ciki ita ma. Wani ruwan rubutu na tawada ya juye a ciki wanda ya taho da shi. Miƙa wa Dija kofin ya yi da yake ta fi kusa da shi. Kaman ba zai sha ba sai kuma ya miƙa bakinsa ta saka masa da kofin ya shanye duka. Ajiye kofin ta yi tana yi masa sannu. Rintsa ido yake da alama ciwon bai gama sauka ba har yanzu. Sai daga baya kuma gumi ya feso masa. Baccin wahala ya ɗauke shi. Matsawa ta yi gefe Salim ta gyara masa kwanciyarsa. Share hawayen idonta ta yi tare da cewa, amma wani irin ciwo ne haka daga shan minti? Ba minti ba ne ai, wani abun tsafi ne ta ajiye shi kuma ya ɗauka ya sha. Kuma menene da alama guba ce. Amma bata sake shi ba har na tsawon lokacin nan? Ya ce, mu dai rabon da abin ya tashi masa tun shekara 5, 6 baya. Sai yanzu da ya shigo gidan nan tukunna, da alama abin yana da alaƙa da kusancinsa da nan wajen. Amma ya kamata a yi wani abu ba a dinga kawai ba shi maganin lafawarsa ba. Idan kuma ya tashi babu maganin fa? Idan babu maganin sai dai ya yi ta aman jinin har nan da tsawon kusan sati. Idan abin ya lafa sai a ƙara sa masa jini. Jinjina lamarin Dija ta yi a ranta tare da ƙara tsinewa Hajiya Fulani a ranta. Ɗanta ma fa kenan, ina ga wani kuma. Tashi ta yi tare da yi wa Salim salama akan za ta dawo an jima idan ya tashi. Da yamma wajen magariba Dija ta nufi sashen su Imran da kwanon abinci a hannunta. Ranar da tunanin halin da yake ciki ta wuni. Duk son ta cire hakan a ranta abun ya faskara. A bakin ƙofa ta haɗu da Salim yana gyara takalmansa. Gaisawa suka yi sai kuma ta yi shiru bata ce komai ba. La, ki shiga mana, ya tashi yanzu. Sallah ma yake yi. Dama abin da take jira kenan, babu ɓata lokaci kuwa ta saka kai ɗakin. A zaune ta hange shi, ya bata baya yana kallon gabas. Da farar jallabiya a jikinsa, da alama har wanka ya yi. Samun waje ta yi ta zauna har ya idar da sallar, juyowa yi yana kallonta yadda ta tankwashe kafa tana kallonsa. Ya jikin naka yanzu? Da sauƙi, ya aiki? Ƙalau. Yanzu kam za ka iya cin abinci ko? Eh, zan iya ci yanzu, amma ba mai nauyi ba. Eh, na sani. Buɗe kwanon ta yi ta zuba jollof ɗin dankalin turawa da ta yi da kanta a cikin plate. Sai ƙamshi yake yi na kayan ƙamshi. Dija, ina kika samu abincin nan? Na san dai ba irin wanda ake bayarwa a gidan nan ba ne. Eh, ni ce na girka yanzun nan. Ba na gidan nan ba ne. Na gidan shinkafa ce, na san ba za ka iya cin ta ba, shi yasa na yi maka wannan. Da kuɗina na yi Imran, ko ba za ka karɓi kyautatawa daga gare ni ba? A'a, ba haka ba ne Dija, na ga yanayin rayuwar ne. Ko kuɗina kenan zan iya yi maka, mutunci ya fi kuɗi a wajena. Matsawa ta yi da plate ɗin gabansa tare da saka masa cokali a ciki. Bismillahi tare da ɗiba a cokalin ya kai bakinsa. Hannunsa ya ɗaga tare da yi mata alamar yayi daɗi. Yanda yayin ne ya saka ta murmushi tare da ɓoye fuska. Suna nan zaune yana cin abincin bai san lokacin da ya kusa tashi da na kular ba. A sakawa na uku ne ya ce mata ya ƙoshi. Yanzu kam na ƙoshi, na san na ɗan ci da yawa ko? Dariya ta saka masa tare da nuna masa kular. Sauran kaɗan a ciki, shi ma zaro ido yi cike da mamaki. Yana ɗan majewa alamar ya ji kunya.
Abincin ne ya yi daɗi sosai, shi yasa ban san lokacin da na ci da yawa ba. Na baki lambar yabo, amma ina kika koyi abinci haka? Abin sirri ne, kai dai kawai tun da ka yi santi ya wadatar, bari na tafi tun da na tabbatar ka ci da yawa. Ina wayarka ko baka da ita, ɗan sarki guda mai jiran gado? Zaro ido yi tare da haɗa fuska. Rufa min asiri, kina ganin Jalal ido rufe yake neman sarautar nan? Wa zai bashi kuma? Yarintarsa kawai yake. In kai baka ra'ayi ma ga Mubarak nan. Duk da yana kwance, amma insha Allah tunda an gano me yake damunsa, maganin ma ba zai gagara ba. Allah ya tashi kafaɗinsa. Wayar ya ɗauka ‘yar ƙarama ya miƙa mata. Lambar wayarta ta saka tare da kira ya shigo cikin wayar nata. Gashi zan kira ka na jiya jikin naka in an jima. Ka kula da kanka Imran, mu kwana lafiya. Bata bari ta ji mai zai ce ba ta bar ɗakin. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.